Ga shawara ga mayaudara ko masu tunanin barin wanda yake son su. Ka tuna da wannan, ba kowa ba ne yake samun masoyi na gaskiya ko wanda zai so shi tsakani da Allah. Akwai wanda idan ya ga saƙonka yana kasancewa cikin jin daɗi da annashuwa, sannan yana jin daɗin kasancewa tare da kai a koyaushe. Yana ɗaukan ka a matsayin farin cikinsa. Amma abin baƙin cikin shine wasu suna ɗaukar irin wannan soyayyar a matsayin gazawa. Sun ɗauki yaudara ko barin abokin soyayya a matsayin ba komai ba ne. Ka tambayi kanka, idan ka tafi za ka samu wanda yake kulawa da kai kamar yadda ka bar wanda yake kulawa da kai a baya? Ko so kake kai abin da Bahaushe yake cewa fargan jaji, ka gane darajar wanda kake soyayya da shi a da bayan kun rabu. Kada mu bari zuciyan wanda suke son mu ta karaya, domin karayan zuciya ba abin wasa ba ne. Idan baka son mutum, ka faɗa masa gaskiya. Kada ka zauna kana nuna masa soyayya, amma a zuciyarka ka san ba gaskiya kake yi ba. Ka daraja wanda yake son ka da zuciya ɗaya, domin ba kowa ba ne yake son ka don Allah. Allah ya sa mu dace.